أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato muna cikin suratul Ra'ad, kuma a yau za mu tashi aya ta 39 idan ba kuskure ne ba. Idan haka ne sai mu ci gaban, ba haka ba ne kuma sai a faɗa mana aya da za mu tashi a kanta. Ita ce? To a wannan ayar Allah Tabaraka wa Ta'ala ke gaya mana cewa yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala yana goge abin da shi Allah ya so na daga cikin ayyuka na ɗan adam, wa yuthbita, kuma Allah na tabbatar da abin da shi Allah ya so. To wannan malamai sun yi maganganu a kai. Me Allah Tabaraka wa Ta'ala yake godiya, maƙadir da kalki ne ko kuma a'a? Domin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala duk abin da ya kaddara haka zai tabbata. To kan da kuma idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara abu, Allah kan sanyawa abin wasu irin sabbuba na zahiri da baɗini wanda za su tabbatar da wannan abin da Allah ya kaddara da. To kuma mafiya akasar wayannan asbab din za ku iya samun cewa ayyuka ne na ɗan adam. Bai ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka ɗa, to kuma za ka yi aure, ita ma za ta yi aure, kuma idan aka yi auren za a sadu da juna, to kuma sai a samu ciki, kuma a samu ciki kuma sai a zo a haihu. To wannan kaddara ce ta samun ɗa. To amma kuma akwai wasu irin sabbuba da wannan abubuwan yake bi kafin a kai gare shi. Duk da cewa waɗannan abubuwan gaba ɗaya su ba suna daga cikin maƙadir abubuwan da Allah ya kaddara a ɗan adam, mu ba ka tsallake musu. Kuma akwai maganganu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala mana bayani, wanda manzon Allah sama ya kai mana bayaninsa a cikin Alƙur'ani, cikin hadisansa, na cewa akwai wasu abubuwan da suke jawo wa mutum wani abu kusa ko kuma su yalwata masa abu. Misali, sada zumunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa sada zumunta yana daga cikin abin da ke ƙara mutum yawan shekaru. To kuma a cikin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana bayani cewa duk rai ta duniya idan ajalinta ya zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Ba a jinkirta mata ko da sa'a guda ko kuma a ƙara mata, ba za a yi ba, a ragewa ba a ƙari. To kuma ga a ce duk mutumin da yake so kuma Allah ya ƙara masa yawan shekaru, to ya sada zumuntarsa. Haka idan kana buƙatar yalwa da kuma amfani na arziki, shi ma ka sada zumunta. Babu wata ƙaddara wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yi wadda take tana canzawa, amma cikin asbabi na ɗan adam wasu abubuwa za su rinka canzawa, amma za ta samun masa wannan dai sababin, wannan musabbabin da ake so abin ya tabbata a kai. To kan babu wani abin da zai canza cikin al'amarin ɗan adam face dama can yana cikin littafi a rubuce. To shi yasa sanin Allah Tabaraka wa Ta'ala wato wata irin ni'ima ce mai girman gaske, ka kuma fahimce shi. Cikin kaddara ce ta Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya kaddara wani zai sada zumunta da yawa kuma za a ƙara masa yawan shekaru kaza. To wannan ilimin na Allah shi tun fil azali yake, don baka cewa sai yanzu Allah ya san wani za a ƙara masa kaza don zai aiki kaza, a'a. To sai kuma ɗan adam ya fahimci cewa na duk abin da kaga ya faru a duniya na tabbatuwa ko kuma na rashin tabbatuwar abu, Allah ne. To amma kuma ana yi wa ɗan adam sakamako akan aikin da yake zaɓensa shi. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci ɗan adam, kuma ɗan adam yana da zaɓi. Yana da zaɓi ne ya zama mutumin kirki, yana da zaɓi kuma ne ya zama mutumin banza. Shi nake cewa hadainahu najdai wa hadainahu sabila. To in ma shakiran wa in ma kafura.
Wannan wani zaɓi ne Allah ya ba ɗan adam. Sai dai kuma wajen zaɓin bil'adama bai isa ya zaɓi abin da ba ƙaddararsa ba ce. To amma al'amari na Allah, idan ka ce za ka auna shi da al'amari na mutum, to sai ka ruɗe. To sai ka yarda da wata kalma, laisa ka mislihi shay. To wannan laisa ka mislihi shay din ba ana nufin kawai wai a siffofin Allah kaɗai, a'a, babu wani abu da yake kamar shi Allah. Ɓangaren iliminka, tunaninka, hangen nesanka, yadda al'amuranka yake tafiya, ba haka Allah yake tafiya da al'amuransa ba. Ana tare da ni? Shi yadda yake tafiya da al'amuransa, shi ne Allah. To shi sa inda za a bar ɗan adam a karan kansa, zai rinka tunani, a ya za kuma a baka zaɓi, kuma a ce za ka zaɓo ƙaddara, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duk wanda ya shiga wuta aikinsa ne ja masa, kuma Allah ya kaddara komai. Wannan a tunaninka kenan na mutum kai. To yanzu kenan kana auna ilimi da yanayin Allah da kai, to ko ba haka bane. To don ka fahimci wane ne Allah, sai Allah yake ce da shi Allah huwa zahiru wal batin. Kai dan adam, bayan da haka za a yi wannan ta faru a gare ka, ka zama kai ne zahiri, kai ne kuma batini, ba zai yiwu ba. Allah kuma shine al-awwal wal akhir. Kai dan adam ba zai yiwu haka ta zama kai ba. Dan ka fahimci al'amari na Ubangiji ba ina al'amarin ka bane. Shi yasa idan aka zo al'amari na Allah, ɗaura hannu kake kan ƙirji ka jira da za a faɗa ma. Domin duk iya iliminka kai, duk iya iliminka ba ka iya fahimtar a ce wannan shine zahiri kuma shine baɗini kuma a lokaci ɗaya. Babu wani bayani da za ka iya fahimta, domin halittarka tana da iyaka. Ƙwaƙwalwarka waye halicce ta? Allah. Da haka Allah ya yi wa ƙwaƙwalwar ɗan adam iyaka. Akwai abu da ɗan adam bai isa ya fahimta ba, domin wani irin ilimi ne an shallake saninsa shi. To shi da irin wannan al'amarin. To shi kuma mai risala da ya zo bayanin Allah shi ne al'awwalu, sai ce laisa li awwaliyatihi ibtida. Ya ce shi kuma farin Allah, farkon Allah bai da fari. To kuma sai aka ce Allah shi ne na ƙarshe, ya ce shi kuma ƙarshen Allah bai da iyaka. Domin daga lokacin da ka yi wa farkon Allah fari, to yanzu ka kamanta Allah da kai kenan, tunda kai kana da farko. Kai irin farkon ka kai, don ka fahimci ba irin farkon Allah ba ne. Irin farkon ka kai akwai lokacin da abin ya fara. To amma shi kuma Allah ba irin ka ba ne. Kai ɗan adam kana da ƙarshe, ƙarshen ka akwai inda ta ƙare. Amma shi Allah aka ce shi ne farko kuma shi ne ƙarshe a lokaci ɗaya. Shi farkon sai aka ce bai da iyaka, dan ɗan adam kada ya ɗauka irin nashi ne. Bi ma'ana kai farkon bai da me fari, dan kada ya ɗauka irin nashi. Kuma ƙarshen Allah aka ce bai da me ƙarshe, bai da ƙarewa, bai da iyaka, dan kada ka ɗauka irin ƙarshen da ake bayani ƙarshe ne kai irin naka, ba irin naka ba ne. To Allah tabaraka wa ta'ala ke ce da ke cikin al'amara nashi shi yana goge abin da ya so kuma ya tabbatar. Shi yasa ko cikin Qur'ani Allah tabaraka ta ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah Ubangiji ya sauka da Alqur'ani, kuma wannan Alqur'ani tun fil azale ki, domin shi Qur'ani kalmomin Allah ne. Ita kuma kalmar Allah mai ce siffarsa ce. Ita kuma siffar Allah tana nan tun fil azal. To kuma sai Allah ya zaɓa mana ita mu, sai ba mu ita. To kuma cikin waɗannan kalmomin Allah yake cewa babu wata ayar da muke sokewa ko mu share sai mun zo da mafi alherinta. A haka take a tsaranta. A tsaranta Allah na cire wani guri kuma ya share wani guri kuma ya kawo wani. Wala Allah dan ya taimakawa ɗan adam ya rayu a duniya, ya fahimci ɗan adam ɗabi'arsa ko bacci yake yi yana buƙatar ya rinka ɗan juyawa.
Ko Ashabul Kahfi da suka yi bacci na shekara 309, Allah ce wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal wa hum me aka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, ake ce su Allah na jujjuya su. Kenan ɗan adam baccin yake ba a bar shi a ɓangare ɗaya ba, sai a juya shi dama, sai kuma a juya shi hagu. To shi yasa al'amari na shi Qur'anin ma sai ya zo maka da irin wa'annan wasu ayoyin, sai su zo maka gashi ka gani, sai a ce an cire su kuma. Amma duk waɗannan tsarin yana cikin ƙaddara ta Ubangiji tun fil azal, haka tsarin yake. To amma domin ka fahimci kuma abubuwan baya canzawa, sannan ke cewa wa indahu ummul kitabi. Shi kuma Lauhil Mahfuz tana wurin Allah. Shi kuma Lauhil Mahfuz kafin wani abu ya zama an halicce shi a duniya, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wannan alƙalami. To shi kuma alƙalami aka ce mala'ika ne, sai aka ce rubuta duk abin da zai faru, sai ya rubuta. To kuma sai kasance wannan allo yana nan a rubuce, kuma yana nan a kare, la ya masuhu ilal mutahharun. Dan adam bai isa ya kai gurin ba, ba masu taba shi sai mala'iku, su suke taba shi. To Allah ya ce littafin na wurinsa. To amma kuma tsari na Ubangiji, duk abin da Allah ya so sai ya cire ya goge shi, kuma abin da Allah ya so sai ya tabbatar. Domin shi kuma Allah la yus'alu amma yaf'al. Shi kuma ba a tambayarsa a ce dan me yasa. Shi ba a tambayar Allah ka ce to Allah dan me yasa kai haka, shi a'a, ba a tambayarsa. Idan ka tambayi Allah wani abu, to ilimi kake nema. Shi Allah in kaga an tambaye shi, to ana neman ilimi ne. Amma dan me yasa kai kaza akan tambaya ta tuhuma ba a yi, sai dai a tambayi Allah tambaya ta neman ilimi. Annabi Ibrahim alaihi salam ke ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, Allah ka nuna min yadda kake raya matacce. Qala awalan tu'minu? Shi a wallahi na yi imani. Baka imani bai ce na yi, amma ina buƙatar ƙara samun mai nutsuwa ne a zuciyata. Sai Allah ce to ga waɗannan tsuntsaye, ka je ka ɗauke su guda uku, ka je ka gaggaza su, ka kai su can cikin bishiya, ka sossoke su, sun madu uhun na ya ati naka ne sa'aya, za su zo maka cikin gaggawa. Allah ya gaya ba. Shi dai ka tambayi Allah, ka tambaye shi maka bayani. To shi kuma mala'iku, sahabbai na tambayar mu, annabawan Allah suna tambayar sa, kamar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya tambayi Allah. Amma tambayar Allah, tambayar tuhuma ba a yi, da abin da ya shi Allah daidai ne. Ko Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya tafi wa'annan mutanen duk suka halaka banu Isra'ila, ai abin da ya ce Allah ce Allah da ka shau a halakta humbe me ya ce? Ku faɗa mana mana.
أهلكتهم من قبل.
Wa iyaya ce Allah da ka so ni sai ka halaka tun kafin wannan da ni duk sai ka haɗa ma Allah. Me yasa ya faɗa haka? Saboda tsoro yake ji in ya koma wa'ancan mutanen kuma a zo ya zo ya ce ai sun mutu, ya kuma san su waye banu Isra'ila, ya san su, sai su mashari haka kawai ba su ƙyale shi ba. Balantana ya tafi da mutane kuma yanzu an dawo babu su. Sai ya tambaya. To wa inda hu ummul kitab, ita tushen littafi yana wurin Allah tabaraka wa ta'ala, uwan littattafa ita Lauhul Mahfuz. To sai Allah yake faɗa mana nan, wato tunda ko Allah shi yake da komai, kuma al'amarin Allah Allah ya rubuta, shi ke tabbatarwa, shi ke kora abu, shi ke goge abin da ya so Allah ya tabbatar da abin da ya so. Ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me. Tunda ko haka ne, to duk abin da ka gani a duniya Shi kuma Allah maɗaukakin sarki shi yake da riƙo ga wannan abin. Kar ka damu da duk yanayin da ka tsinci kanka a duniya. Kar ka damu. Kana kan gaskiya, waɗanda ba sa kan gaskiya suna cutar da kai, wannan kada ya dame ka. Kana kan gaskiya, wani na kaza, kada ya dame ka. To sai ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai al'umma da suke cutar da shi, amma ɗaya daga cikin biyu zai faru, wanda kuma ba zaɓinsa ba ne, kuma kowanne Allah zai iya yi. An gane? Kowanne Allah zai iya yi. Kai ma matsayinka na mutum ka fahimta wannan, cewar duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama zai iya yi, kuma wannan zai iya yi din, zai yi ma din ba ya nuna cewa kai ba akan gaskiya kake ba. Shi sa za a iya jarraba ka da talauci kana kan gaskiya, a jarrabe ka da rashin lafiya kana kan gaskiya, a jarrabe ka da fitintunu iri-iri kuma kai mai gaskiya ne. Ka tadda mutumin kirki, mutumin arziki, kullum cikin fitina yake, wannan ya cutar da shi, wannan ya zalunce shi, shi kenan shi kullum. Kuma wani wallahi haka zai ta yi har ya mutu. To sai Allah ke ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama, wa imma nuriyannaka ba'd allazina idu. In mun so ta yiwu mu nuna maka sashen abin da muka musu alƙawari. Kun san me take nufi? Barin muku bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa manzansa sallallahu alaihi wasallama akan cewa zai azabtar da kafirai, amma ba dole ba ne ya gani yana rayu. Da yake ne ba dole ba ne yana raye ya gani. Ba dole ba ne mutumin da kai masa mummunan addu'a ka riga shi ya riga ka mutuwa ba. Ta yiwu shi zai jana'izar ka. Kuma wannan ba nuna ya fi ka gaskiya ba, ba kuma ya nuna cewar Allah Ubangiji ya ƙyale shi ba. Ganin nasara haka kuru-kuru ba shi ya nuna cewa kai nasara ba. Wata nasara sai baka duniya. To kuma duk irin waɗannan abubuwan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa ɗan adam, dan ɗan adam ya fahimci fa Allah ne yake komai, kuma shi Allah baka ce da shi dan me, shi yake tsarawa. Za ka zo ka riƙa ganin cewa to wannan ni kuma wace irin rayuwa nake, wa'ancan duk suna cutar da ni, ni ina amfanar da su, su kuma ga su ƴaƴansu sun zama manyan mutane, ni kuma ƴaƴana mutum ɗaya ma ya kasa zama mutumin kirki. To kuma duk da haka Allah na son ka, kuma ba maki Allah ya fi son ka fiye da su. Shi yasa na sha faɗa kuma zan maimaita, idan aka haramta maka sanin Allah, ka samu matsala a rayuwarka. Wallahi a ce kai baka san Allah ba, ka samu matsala, kuma duk tashin hankalin duniya ya ɗora a kanka. Amma babu ni'ima wacce ta wuce ka san Allah. Idan ka san Allah, babu wani abu da zai tada maka hankali a duniya, saboda ka san shi. To shi yasa mafiya akasarin al'umma suna ta neman arziki, amma sun kasa zuwa su nemi sanin Allah. Shi kuma babu arzikin da ya kai shi. Amma wanda bai san Allah ba abin tausayi ne, wallahi sosai. To idan kana karatun Alƙur'ani, kana kuma tadabburin Alƙur'ani, za ka san Allah. Domin shi ayoyin Ƙur'ani ba karanta su ake kawai a wuce ba. A'a, afala ya tadabbaru na Alƙur'ani, Allah ya ce, am ala qulubin aqfaluha. Shi Ƙur'ani kana karanta shi, kana fahimtarsa fahimta, kana bincikensa, kana gane me shi, kana tadabburin Ƙur'anin cikin zuciyarka, ka fahimci me ake so a ɗora ka kai. To daga lokacin in dai kana karatun Ƙur'ani za ka san Allah. Shi kuma Ƙur'ani sukutun da gudansa, babban abin da Ƙur'ani ke karantarwa sanin Allah ne. Kuma wannan sanin Allah shi ya bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi.
Shi sa ko bautar Allah kake, in baka san shi ba malam, wani kake bauta ba shi. To amma idan ka san Allah, wala ko ayyukanka ba su da yawa, to ɗan kaɗan ɗin da kai ka san wa kaiwa. Amma in baka san Allah ba, duk yawan aikinka baka san wa kake bauta ba. To anan Allah tabaraka wa ta'ala sai yake gaya manzo sallallahu alaihi wasallama, ta yi mu nuna maka sashen abin da muka masa alkawari na bala'i a duniyarka, ka ga abokan gabanka suna faɗuwa da idanka. Yana yiwuwa Allah kuma ya nuna sallallahu alaihi wasallam wasu a gabanka, sai ka tarar abokan gabanka Allah na nuna masu ƙarshenka a gabanka kana kallo, amma ka gane ba dole ba ne, ba kuma alama ce wata nasara ba, a'a, ɗaya daga cikin abubuwan da Allah zai iya ma. Kuma idan ya yi ma fa ni'ima, in bai yi ma ba, ba wai kai kuma kana ƙasa ba ne, a'a. Sai ke cewa menene? Au na tawaffayannak, ko kuma kai ba kashe ka, mu ɗauki ranka. Su kuma abokan gaban suna me? Suna duniya, kai ka mutu ka bar su. Za ta iya faruwa. Ana tare da ni? Wannan shine al'amari na Ubangiji. Haka ko ka gani Allah ya nuna maka abokan gabanka sun yi ƙasa, wannan shine abin da mafiya akasarin mutumin duniya yake tunani, kuma yana tunanin kamar wannan ce kawai za ta nuna shi yayi nasara a rayuwa. Shi ne ce a tunda waɗannan makiyana ne, tunda sun cutar da ni, bari in ga yadda Allah zai da su. Allah ya ce eh, za ka iya gani in mun ga dama, zaɓinmu ne. Amma wannan bai taɓa gaskiyar ka ba, bai kuma taɓa cewar su suna kan gaskiya ba ko kuma suna kan barna. A'a, sai ka gane yamhullahu ma ya sha wa yuthbit. Ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala abokan gaban su yi nasara ma a kanka ta zahiri. Akwai annabawan Allah kashe su aka yi. Allah ne ya aiko shi, ba wani bane, Allah ne ya aiko shi. Ya ce ga waɗancan mutanen kai musu wa'azi. Allah yake gaya banu Isra'ila ke ce fariqan kazzabtum wa fariqan taqatu. Annabin Allah ya zo, al'ummar da aka tura gurin su kashe shi kuma su rayu bayan shi. Kuma idan Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi ba wani abu, wallahi wanda zai kashe kama sai ya shiga aljanna. Sun zaɓa ba naka bane, shi zai kashe ka kuma kai kana kan gaskiya, kuma ya cuce ka ya kashe ka, kuma ka shiga aljanna, shi ma ya shiga aljanna. Kuma zaɓin ba naka bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ran tashin alkiyama zai rinƙa yawa wasu mutane murmushi da dariya. Su biyu ne, ya ce ɗaya ya kashe ɗaya a cikinsu, kuma duk 'yan aljanna ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya haka za ta faru? Ya ce eh, kun gwabza ne a filin daga na jihadi. To wancan shi kuma kafiri ne, wannan shi kuma musulmi ne. Sai kafiri ya kashe musulmi, musulmin ya shahada. Sai musulmin ya zo, kai kafirin ya zo ya musulunta bayan ya kashe wannan. To shi kuma Allah ya karɓi musuluncinsa, don musuluncin ba naka bane, na Allah ne. Kuma da ya musulunta sai Allah ya yafe masa duk abin da ya ma. Allah ce yubaddilullahu sayyi'atihim me hasanatin, kisan da ya ma sai Allah ya rubuta masa jihadi yayi. Za ku yi mamaki, shi ta ku ci al'amarin Allah sai shi. Kashe ka ba aka yi, kuma aka zalunce ka, kuma ka shiga aljanna domin kayan mutuwa ta shahada. To shi kuma yanzu wanda ya kashe kan shi kuma sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sharraha zuciyarsa, ya yi imani, ya musulunta, kuma sai Allah ya ce badillahu sayyi'atihim me hasanatu, wannan kisan da ya ma ka shiga aljanna shi kuma za a rubuta a matsayin ya yi ma kisa na jihadi, shi jihadi ya kashe ka.
Manzala ke cewa to shi ma wancan mutumin sai ya je shi ma ya jihadi, shi ma sai a kashe shi, da kai da shi sai ku haɗa a janna. Sai ku haɗa ɗan uwa, an zo da an zo. Kuma gashi ku haɗa a janna, ba wanda ya isa ce da Allah me yasa. Shi mutumin da ya zalunce ka ya zama sanadiyyar shigarka aljanna, wallahi za ku iya haɗuwa a aljanna tare da shi. Kuma wannan ya zama shine burinka. Idan kana burin ya shiga wuta, kai kuma baka fahimci addini ba. A cikin suratul Yasin Allah mana bayani akan wani mutum da za a kashe shi. Ƙala ya ce ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Ya ce Allah ya kai can mutane na, idan ma a ce sun fahimci irin gafarar da Allah ya min. Kuma kashe shi suka. To kenan kai a duniya kullum fatanka shine ya za a yi aljanna da ya shiga tare da kai kai. Kuma ya za a yi mutumin da ya cutar da kai shi ma ya shiga aljanna. Kawai ya za a shiga aljanna. Domin barin baka labari, duk fatan da kake wa mutane Allah zai ma irinsa, zai baka irinsa. Domin abin da Allah ya nuna mana a cikin Alƙur'ani shine duk abin da kai kake yi, kai ma Allah zai ma irinsa. Allah ce mutum ya yafe, ya yi gafara, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Shin kuma ba ku kwaɗayi da sha'awa kuma Allah ya muku gafara ne? Ya kamata a ce kuna kwaɗayin kuma Allah ya muku gafara. Kenan duk abin da kake so a yi ma, kai ma ka so kai ma kai wa wani. Idan tunanin ka kyakkyawa ga mutane, kai ma za ka samu wannan kyakkyawa. Idan tunanin ka gafarta mutane ne, ranar tashin kiyama Allah zai gafarta ma. Amma ya kamata ka fahimta, duk abin da kaga ya faru a duniya, abin da ya fi mahimmanci shine da ka mutu kai ina ka tafi, wuta ka tafi ko kuma aljanna. Waɗanda suka wanzu a duniya, kada ka taɓa musu fata da kwaɗayi su shiga wuta. Don duk mutumin da ya san wuta ba zai yi kwaɗayin ɗan uwansa ya shiga cikinta ba. Wani bawan Allah ya cutar karkare, ya sha wahala, ya zauna bayan ya warke, yake cewa baya yi wa maƙiyinsa addu'ar karkare ya kama shi. Kun gane magana? To da karkare da wutar jahannama wace shi tafi? To idan har karkare ya kama ka, kaji zafin karkare, ba ka yi wa maƙiyinka addu'ar karkare ta kama shi, ya kamata kada ka yi wa maƙiyinka addu'ar ya shiga wutar jahannama, min babil aula. Allah ke cewa auna tawaffayan da ko kuma mu kashe ka, mu ɗauki ranka, muna da zaɓi. Fa inna ma alaikal balag, abinda kawai yake gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine ka isa da saƙon, that's all. Amma me zai faru gare ka, waɗanda suke ƙinka wai ka ga faɗuwarsu ba dole ba ne. Wannan kuma Allah yake faɗa, tsarinmu ne. Ka ga nasarar a fili kana raye, tsarinmu ne. Abinda Allah Ubangiji ya ce kai kawai shine ka isar da me? Saƙon kai. To mafiya akasarin al'umma ba su fahimci wannan sadar a rayuwa ba. Kowane ɗan adam yana so ya komai sai ya gani me da idanunsa. Ita kuma rayuwa da kuke ta kallon ta kawai, abin da ake buƙata a gurinka shine ka yi abin da ya dace kawai. Sakamakon abin da ya dace, in dai kai abin da ya dace, wataran ko ba jima ko ba daɗe sai asar ɗinsa ya bayyana a duniya. To amma ba ana nufin wai kana raye ba, a'a, wallahi wata fahimtar sai ka bar duniya za a fahimce ka. To idan kuma kana yin abin ka dan Allah, baka damu ba. An ba mu labari waɗannan da ake bayani akan wani yaro wanda aka kutul ashabul ukhdud da ake ta faɗa, ke hadisi ne dogon, na san mai Riya da Salihin ya kawo mana shi, hadisi ne kuma ingantacce, wanda wannan yaro ba zan kawo mana labarin yanzu ba dogo saboda yana da tsawo, saboda ba mu da lokaci sosai yanzu, amma zan ba ku wani abu a kansa. Wato yaron sarki ya yi ƙoƙari ya kashe yara, kuma.
Kuma ya ba hanyoyi da dama don ya halaka yaron. An tafi da shi cikin jirgin ruwa, can tsakiyar jirgin ruwa, aka ce a jefa shi a cikin teku. Aka cika tsakiyar teku da shi, za a jefe shi, Allahumma kfinihim bima shi'it. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sa jirgin ruwan ya kife, suka mutu, shi kuma ya dawo gurin sarkin. Ƙarshen ta aka ce da shi aka tafi da hizir watar jabal, dutsen da ya fi ko ina tsawo, aka ce a je sama, in ya je a jeho shi ya kakkare ya mutu. Aka jefo shi, sai dutsen ya yi riza, sai su suka faɗo, sai yaro ya zo tafiyarsa, ya kuma dawo gurin sarkin. Kun san me yaron yake so? Sarkin ya fahimci gaskiya. Ƙarshen ta sai ya fahimci hanya ɗaya ce zai sa sarki ya fahimci gaskiya, shi da in sarkin ya kashe shi. Da yawa muna karanta labarin, amma dai akwai abubuwan da ya kamata mu lura a ciki. Shi ko yaron fahimta kawai hanya ɗaya ce zai sa al'ummar da kuma sarki ya fahimci gaskiya, shine in sarkin ya ne ya kashe shi. Shugaba ne sarkin, shi kuma yaron so yake sarkin ya fahimta. Sai ce da sarki, to abin da nake so kai shine, in dai za ka kashe ni, barin baka shawara. Yace ka tara al'umma, a zo gari, a taru guri guda, ka ɗauki ɗaya daga cikin kibiya ta wannan, ka sanya a cikin baka, ka ja. Kalma ɗaya nake so ka ce, in ka faɗa zan mutu. Ka harbe ni, ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaron. Shi kuma sarkin na da'awar shi sarki ne, ya ce in kai haka za ka kashe tun da dai kwaɗayinka kenan in mutu ka yi nan. Duk wannan abin da yaron yake mai yake ƙoƙarin yayi, yaron ya san mutuwa zai, amma yana fahimtar in ma ya bar duniya al'umma za su fahimci me gaskiya. Ita ce magana. Algarda a rayuwa shine isar da saƙon al'umma su fahimce ka, su fahimci gaskiyar, ba su ɗaukaka ka ba, ba su ma tafi ba, ba su ma kabbara ba, ba su mutunta ka ba, amma ita gaskiyar ta fito kuma ta masa amfani. Kuma yana ganin abin da sarkin ya yake nan kamar da ya tabbata cikin hadisi. Shi kuma sarkin kwaɗayinsa shi ne ya kashe yaron, haka ya yi, ya harbe shi a kunci, ya ɗora hannunsa akan kunci, jini na zuba saboda zafin ciwon mutuwa. Haka yaro ya riƙe yaron ya mutu. Jama'a suka ce ashe kuma yaron nan yana da ubangijin da sai an ambaci sunansa ma zai iya kashe shi. Suka ce amanna bi rabbil gulam. To kuma shine abin da yake buƙata, an samu nasara. To haka mafiya akasarin nasara ta rayuwa ba dole ba ne kana raye za a ganta ba, kuma Allah bai maka wannan alƙawarin ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ce da shi, ko nuna ka sashin abin da muka musu alƙawari na azaba ka fara ganin sa, aw na tawaffayanna, ko kuma mu ɗauki ranka, fa inna ma alaikal balag, abin da yake kanka kawai isar da sako ne. Mu kuma wa alainal hisab, mu abin da yake kanmu shine mu yi maka mu yi hisabi, mu lissafa, a yi hukunci ga wanda ya gaskiya a bashi gaskiyarsa ya shiga aljanna, wanda ya kaucewa gaskiya a bashi ƙaryarsa ya shiga wutar jahannama. Mu aikin mu kenan, in ji Allah. Amma kai naka ka isar da sako. Allah Ubangiji ya dora mu akan daidai. Annan za mu dakata shi. Allah tabaraka wa ta'ala. Rahmatullahi barakatuh. Malam na faɗa mana fa ga Ramadan ya matso kusa, ga kuma cashless policy, ko da ke kotu ta ce yanzu ba matsala a dawo da kuɗaɗe. Na ganin kuɗi zai ɗan dawo kaɗan, amma kuma wasu sun samu lada, wasu ba samu lada ba. Wato Allah ya tashi kama ka, ɗan abu ɗan kaɗan ne sai a gwada ka a gani. Kun kasa fahimtar lantana lubira ta tunfi ƙome kuma tuhibun. Kawai sai Allah ya kama wani lokaci wanda naira ta yi daraja, duk masallatai ba a samun kuɗi, kuma ana ta kuɗin. Wai kun lura da haka? Eh? A'a. Maybe kun lura da haka ba. Mutane ba sa iya sami naira tana da me?
Daraja mutum ya fito da ita tana da daraja. To kuma kun manta cewa shi kuɗi kuma shi sadaka da za ka yi fi sabilillahi, sai ka yi sadaka wa anta shahihun sahihun takshal faqara wa ta'amalu gina. Kuma aka ce lan tanalu birra ta tunfiqu mimma tuhibbun wa atal mala ala hubbihi. Ba kuɗi nake so mutane ba ma kawai dala zan yi wani jarabawa ne tsakaninku da Allah. Waye a cikin nan bai da naira? Waye kuma bai da naira da baya ririta ta?
Da baya.
Ririta ta. Ina ganin duk wanda yake da naira yanzu yana ririta ta, haka ne? Baya sanya me ya kashe. It's natural. Saboda muna ka san ko 1,000 ka samu ba kana ka san yanzu na faɗa muku in ka fito da 10,000 har wani za ga jama'a suna kallon ka kana ɗan haɗa rai. In ma da malam malam za ka sai ka yi ta sau ɗaya ka dawo ka abin. Amma kun san cewar gina mana wahala mu iya sadaka, haka ne? Me yasa? Eh? Akwai da zai faɗa min me yasa? Me yasa?
A'a, ba mu yarda da ladan ba ne ba.
Period. Ba mu yarda da ladan ba ne. That's the truth. Allah, muna doubting ɗin ladan ne.
Hadisin nan kenan wanda ka faɗa, wa anta sahihun shahihun.
Eh, takshar faƙara wata amurka kenan. Eh. Amma kowa ya je ya zauna, in ka je gida ka yi tunani ka ga anya. Saboda wannan magana ba fa na ce da ku har gaba ɗaya mu ba, ban ce da kawai ban da malam ba, gaba ɗaya mu ka kalle mu da kyau. In abin da bai taɓa mu ba. In abin da bai taɓa mu ba. Amma na san da sahabbai ne suke duniya suka samu irin wannan opportunity din, naira ta yi mai wahalar samu, da shi kuma abin da ya wahalar samu shi zai sadakarta don ya nemi mai wannan aljanna. Allah ka gani ba na nan ban ga sahabbai ba, amma a yadda nake ji labarinsu na yi karatu a kansu, in suna nan sahabbai aka yi wannan canjin mai Kuɗin, babu lokacin da zaka ga suna yin sadaka fiye da wannan lokacin, saboda kuɗin ya daraja.
Kuɗin.
Na farko. Na biyu, waye a cikinmu nan kaf ya je ya samu makocinsa ya tambaye makocin kana da kashi? Ka je cikin gari kana da kashi na 10,000, ka taɓa samun makocinka ka ce makocin kana da kashi? Wallahi ban da kashi. To shikenan, dan yi min transfer ɗin 2,000, ga 2000 naira. Dan Allah, waye ya haka a nan gurin? Ban face ku yi magana ba.
Sai dai wanda aka yi.
Ban ce kowa ya bani ansa ba. Kawai abin da nake nema shine in mun je gida mu yi nazari, mu ga cewar wai shin da gaske mun fahimci ma addini, mun fahimce shi. A yi tambaya ko ɗaya ce sai ba da ansa. In babu, akwai magaji an masa haihuwa, ya sa mata suna Hafsatu. Allah ya raya Hafsatu. Ko? Me nace?
Amin.
Allah ya raya Hafsatu.
Amin.
Ni ma haihuwar da aka bin kwanakin baya na sa mata suna Amina. Amma fa an jima ba, ba yanzu ba ne, an jima. Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Menene hukuncin yi ma wani mummuna addu'a?
To ya danganta. An gane me nake nufi? Ya danganta gaskiya. Dan mun zo wannan bayanan, amma dai gaskiya yi wa mutum mummuna addu'a wani lokacin ya bambanta. Ya danganta. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim.
Man zulim.
Akan samu da muna da hadisai sosai da aka samu wasu sun yi wa'annan, wasu kuma an faɗi manzala ma ya cewa shi ma in yayi wannan ya zama mutum alheri.
Haka nan muna karatun samu da gaskiya, nakan dai ba da shawara kada a yi. Duk yadda mutum ya cutar da kai, karka masa mummuna addu'a. Duk yadda mutum ya cutar da kai, a yi haƙuri, kada a yi wa mutum mummuna addu'a. To amma dai ba ka haramta shi bil kulliya, musamman idan mutum zaluntar ka yi. An gane me nake nufi? Akwai wannan ko sa da ɗan Abi Waqqas ai yawa wani addu'a, ya ce Allah ka dawo da talaucinsa, kuma Allah ka tsawaita masa rai, kada ya mutu da wuri, kuma kada ya arziki. Kaga shi eh ai addu'ar babban ƙaramin addu'a ba ce wannan. Allah ya raba mu da ita. Eh, ga shekaru ya jima, kuma mutumin da suka zo suka same shi ba, mutumin ya tsufa, wato tsufan da ya kasance fatar nan ta idansa ta rufe idan, saboda tsufa wannan fatar ta zagwanye har ta rufe idan. Mutumin in zai ma magana sai ya daga fatar idanun yana kallon ka. Suka ce mai fara? Ya ce wallahi Sa'adu ne mun addu'a, Sa'adu ne mun addu'a. Amma duk wannan lokacin ba a iya ci da kansa. To kaga ba na ce da kai, amma dai a guji wa mutane mummuna addu'a. Na'am.
Malam, tambaya ne akan tsinuwa.
Kan me?
Tsinuwa.
Eh.
Shi wannan tsinuwar essentially menene? A ce an tsina mutum. Misali wanda za a ambaci sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce an yi tsinuwa a kan shi. Shi wannan tsinuwar menene?
An nisantar da kai gaban rahamar Allah ne. Ka san tsinuwa Hausa ce ko? Tsinuwa Hausa ce. Tsinuwa kuma a Hausa shine ɗebewa, ka ɗiba abu. Ai suna ba mu labarin wata basakwaciya ce, sai wani yaro ya zo ya zubar mata da masa. Yana ɗauki da masa sai ya zubar da masa. A subhanallah, ba ki haƙuri. Ta ce wallahi ba ta haƙura sai ka tsine mu. Ya ce haba babu, da shekarunki in tsine miki? Ta ce wallahi sai ka tsina. Ka gani, ka gani da yaro da girman kai, ana ka tsine mun ka, wallahi sai ka tsine. Babu ka bai ni inda wallahi sai ci Allah ya tsine miki albarka. Sai ta fashe da kuka kuma. A ce kaga yaro ya tsine mata albarka ko ya tsine da lalle. To saboda Hausa ce aka yi nan guda biyu, ita tsine mun, ɗebe mun wa'annan abubuwa. To shi kuma da ya tashi sai ya ce Allah ya tsine mata me shi ne ya ɗauke mata albarka. Ita kuma kaga ya zage ta, ita kuma ba tana nufin ya zage shi ba, kaga yana nufin da irin kawai bambancin fahimta ta Hausa ce ake. Zan ce da kai tsinuwa abin da ake nufi kawai dai la'ana shine al-ibad an rahama, a nisantar da kai gaban rahamar Allah. Shi yasa Allah da ya magana akan shedan ya ce iya da una illa iya da una min dunillahi illa inasa wa iya da una illa shaytanan ko la'anahu Allah. Kaga Allah ya tsine masa, mana abadahu Allah bi rahmatihi, Allah ya nisantar da shi gaban rahamarsa. Wannan shine ma'anar tsinuwa. Eh, to shi ma manzala yake cewa kada ku rinka tsine a 'ya'yanku, kuma kada ku yi musu addu'a sai da alheri, dan shaidanu suna, dan mala'iku suna faɗin amin akan addu'a da kuke. Mun yi wani malamin makaranta allo, sai da muka yadda muka girma muka fahimci bai taɓa zagin mu, amma lokacin da muke yara mun ɗauka zagin mu yake, amma da muka girma sai muka fahimci tun da yake addu'a yake wani bai taɓa zagin mu. Saboda in zai maka addu'a zai ce Allah ya ma albarka, zai faɗe shi da ƙarfi da zazzare ma ido da zabura ma albarka, sai mai ta gudu in kafa ne buga ba bulala, saboda tsoron kada ya furta wata kalma da mala'iku za su ce ni A to amma yanzu ka zo ka samu malami ya ce da yaro tsinan ne, ba za ka yi albarka ba, kaga babu tarbiyya.
Amin.
An gane? Alhaji Muhammadu, kamar ka ɗaga hannu. Ok, to shi kenan, da kanka zan yi addu'a.
Eh.
Tambaya akan wannan, akan sallama ne. Ka zo guri ne ka samu mutum yana kamar zikiri, baka sani ba, sai ka mai sallama, sai ya dinga ma mm mm mm, yana ma dai.
Wani irin zikiri yake da ba zai iya sallah?
Shine wannan.
Ya manta ma sallaman ma zikiri ce, an sa sallaman ma wajiba ce. To mutum na yana dan kana subhanallah kai aka ma sallama sai ka ce mm. Wa ya ce ka ce mm? Na ka ma sallama ka ansa mana. An gane, ka ansa kawai. Da abin da zan baka labari shine duk wanda ka ga yana kidaya ko da carbi ko da halitta, Allah kada ka masafa da shi. Dan da ka masa musafa ka karya masa me lissafi. Yawwa, duk ba dai sai da assalamu alaikum, to alaikum assalam, subhanallah, subhanallah. An gane? Yawwa. Amma idan ka fahimci mutum kuma irin wannan mutum ne wanda in yana yi ba ya san abin da Allah ka ƙyale shi. Ba ana nufin sai kuma ka zo da ƙarfin tsiya, ka san wani sai ya sa ka da ƙarfin tsiya ka yi wani abu. A an ka fahimci shi kuma ga yanda yake da Allah sai ka yi haƙuri. In gane? Amma dai mutum ya fahimci cewar komin addu'ar da kake ko duk azkar da kake yi, in aka ma sallama ba laifi ba ne ka katse ka me ka ansa wannan sallama kan nan ka ci gaba. In gane?
Malam, ya kasance karatun Qur'ani yake.
Eh?
Ya kasance karatun Qur'ani yake.
Shi ma duk da haka babu wanda ya haramta yi wa mai karatun Qur'ani sallama, ba wanda ya haramta gaskiya. Amma dai abin da malamai suke faɗa ko an fi so a ce ka bar shi yayi, amma dai babu wanda ya haramta yi wa mai karatun Qur'ani sallama. Wai kun san sallama, kun san mecece sallama kuwa? A'a, ko fa har yanzu ba gane sallama. Sallama fa amincin Allah. Kun gane me ake nufi amincin Allah kuwa? Assalamu alaikum. Shi fa ita kanta assalam ɗin ismu min asma'illahi ce. Allah ya zaɓa kuma ya ifsha'inta a doron ƙasa ya ba mu dama. Mutum ya zo ya same ka ya ce Allah ya amintar da kai daga fitina, bala'i, tashin hankali, wutar jahannama, talauci da tsiya, da zama kashin baka da ko sisi. Gane duk amma kuma kai shiru ka ce
Karatun ma da kake yi don shi kake yi.
don shi to shi da ake magana. Gane nake nufi kada ka zo kana ai baka ma fahimci abin da aka faɗa maka ba. Ai shi ta in ka fahimci me ake faɗa ma a sallama malam, gaskiya ba za ka ta ansa ba. Ka gane?
Mutum ya fahimta kuma yana da wauta.
Eh, to haka za ku rinka yin haƙuri da ka zo kana yin ka ce da kai assalama, ka ce wa alaikum assalam, ai abin yayi. An gane? Da haka ita kanta sallama da kake kallo azkar ne mai ƙarfi, kuma wanda aka ce yaɗa ta a doron ƙasa, kuma addu'a ce. Shi yasa kaga ai babu wanda ya fi kowa wauta wai yana gaba da mutum, wai yi mace masa sallama ba zai ansa ba. Kaga ai shi kuma wanda zai karanta, shi kuma wanda mai matsala sa to waye wa wani? Ai ka cuci kanka. A zo a ce yanzu yadda kake a rayuwarka wai mutum ya ce da kai assalamu alaikum sai ka haɗa rai, wai kana fushi. Ya ce Allah raba ka da tsiya, Allah raba ka da talauci, Allah raba ka da zama cashless, Allah raba ka da kaza, Allah raba ka da mace ɗaya ya baka biyu zuwa uku. Duk addu'a manya-manya irin wannan alama ka aminta daga fitina, daga bala'i, daga waye, kidnapper ba zai kama ka ba, Allah ya aminta da kai, ba kai ba kidnapper, ba kai ba barawo, ba kai ba dan wannan, ba kai ba hatsari, ba kai ba kaza, sai ka haɗare wai kai ka yi fushi. Dawa. Ai shi ta duk yadda abokin kake, duk yadda kake gaba da mutum ya ma sallama a gurguje ka ce me? Wa alaikum salam. Saboda yanzu shi ba makiyinka ba ne. Shi ne manzon Allah sai muke cewar wallahi ba za ku shiga aljanna ba sai akwai soyayya tsakaninku. Mu yanzu ba mu san ma'anarta ba ne, shi yasa kuke kallon mun kasa fahimtar tasirinta. Yace ba ku shiga aljanna hatta tahabu, hatta tu'minu kai sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku yi imani ba sai akwai soyayya tsakaninku. Love. Amma za ka duba yanzu kiristoci da suka fi yin preaching akan love. Mu addinin mu ne ya gaya mana ce sai an samu love.
Yace awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Ba ku so nuna muku wani abin da in kun aikata shi soyayya da ƙauna zai shiga tsakaninku? Suka sha sulami ne ce afshu salama bainakum, ku dinga yaɗa sallama tsakaninku. Ku dinga yaɗa ta. Mu kuma problem ɗin ba mu ma san ma'anarta ba, ba mu san ma me ake cewa ba, mu ban ma gane ma me ake yi ba. Kuma mun kira kanmu musulmi, ba mu fahimce ta ba. Ai sallama malam ka bata duk wanda ya ba sallama ka ji kana kaddara shi a ranka. Normally fa akwai addu'a da in mutum yana ma, wallahi malam, in kaga kwana biyu bai ma ba sai ka wuce ta gurinsa. Sai ka dan wuce, ka dan ƙara dawa ka wuce, ko me ko zai ma ita. To ita kuma sallama ta ƙunshi me? Dukkan waɗannan abubuwa. Malamai, a yaɗa sallama. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.